Yanzu a yi haƙuri a je gida. Ma yi magana daga baya. A yi haƙuri.
Irin yadda ta kasance kenan a kusan tsawon yinin jiya tsakanin ɗan takarar adawa Malam Muhammad Usman da ɗan ruwan magoya bayan wasu jam'iyyun adawa waɗanda suka buƙaci da ya fito ya ce wani abu akan sakamakon da kotun tsarin mulkin ta bayyana. Hasali ma wasunsu sun bayyana cewa ba shi da wani zaɓi illa kawai ya ce bai amince ba da sakamakon zaɓen, kana ya buƙaci da su fito su yi zanga-zanga. A cikin wannan yanayi ne dai, bayan wata doguwar tattaunawa ta kusan tsawon yini ɗaya da sauran shugabannin adawa, Alhaji Muhammad Usman ya fitar da sanarwa inda ya nuna rashin amincewarsa sakamakon zaɓen da kotun tsarin mulki ta bayyana, yana mai zargin ta bayyana sakamakon ba tare da lura da ƙorafe-ƙorafen da ya shigar a gabanta ba. Kana ya kira zuwa ga zanga-zanga a ƙasa baki ɗaya.
En vertu du choix librement exprimé sur ma modeste personne, par ce même comme président élu, nous ne pouvons pas accepter que notre victoire soit confisquée dans le but de maintenir au pouvoir coûte que coûte.
Ya ce dangance da zaɓin da 'yan ƙasa suka yi mini a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasarsu, ba zan taɓa bari rukunin wasu masu aƙidar Mahdika Ture a saman mulki ba su ƙwace mana wannan nasara tamu. Don haka muke kira ga 'yan Nijar ba tare ɓata lokaci ba, zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a cikin ƙaunar juna, son ƙasa da kuma haɗin kan ƙasa, domin kare 'yancin ƙasarsu ta hanyar gudanar da jerin gwano da zanga-zangar lumana da kiyaye dimokuraɗiyya.
Au regard de toutes ces choses, notamment la fraternité et la cohésion nationale, pour défendre à travers une marche démocratique, pacifique, sur l'ensemble du territoire national, de faire échec par tous les moyens de droit à cette tentative d'usurpation du pouvoir.
Wannan kwa ta hanyar amfani da duk hanyoyin da doka ta ba su domin hana wannan yunkuri na neman ƙwace masu mulki. Sai dai da take mayar da martani a game da furucin ɗan takarar adawar, jam'iyya mai mulki ta PNDS Tarayya ta bakin ɗaya daga cikin kusoshin ta Honorable Kalla Mutari, cewa ta yi kalaman ɗan takarar adawar ba su zo musu da mamaki ba, domin kuwa a cewarsa jaye ne kawai ake da Usman a cikin wannan lamari.
Ba mamaki ga maganar da Alhaji Mamman Usman ya yi jiya idan ka saurari abin da ya faru da rana, irin zanga-zangar da an kai gida ne. Abu ne wanda yake an tsara shi ne hakan, kuma kun san ko da an ka tsara shi haka. Ko da yake ma ni na tabbatar da ya yi imani da Allah ya san ya faɗi. Na yi imani da Allah ya sani wanda suka cilasta mai shi wannan magana ta jiya ba masoyin shi ba ne, inda suna son sun ba shi konsaye guda ɗaya tak ya mai, guda ɗaya tak bai da a nan yamai. Ɗan tsagaru ne nan yamai masu son su tadda zaman tsaye. Mu ga namu gani kamar an yi garkuwa ne da shi. Ina fatan Allah zai sa walwale. Kuma Muhammad Usman tsohon shugaban ƙasa ne. Muhammad Usman ɗan takara ne wanda ya kai na biyu a cikin ƙasar nan. Dole a kare shi. Muhammad Usman ɗan ƙasa ne wanda bai kamata ba a bar shi zamana garin banza su ji mishi ko su ɓata gidan shi. Kenan wannan abu ne wanda ya rataye bisa wuyan gwamnati, bisa ga kowane ɗan ƙasa, bale wannan wanda Allah ma daraja.
Ya zaka dai za a iya cewa shugaba Muhammad Usman na cikin halin tsaka mai wuya na neman kare mutuncinsa da aƙidarsa da aka santa ta neman zaman lafiya, da kuma buƙatar da waɗansu daga cikin jam'iyyun da suke mara masa baya suke da ta ganin an yi ta ta ƙare. Sai dai kuma kawo yanzu kiran zanga-zangar da shugaba Usman ya yi a ƙasa baki ɗaya har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto bai soma yin tasiri a birnin Yamai ba, inda lamura ke tafiya kamar kullum, a inda jami'an tsaro a cikin ɗamara suka ja daga a wurare da dama, wasu su kuma na sintiri da motoci a saman titunan birnin Yamai a cikin shirin kota kwana. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.